Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 37. Ki yi ihu mana, bari dai mu gani, wa yake da abin da zai faɗa wa 'yan sanda? Sai kuma ta yi shiru tana ci gaba da zara ido. Hisham ya ci gaba. Idan kika yi tunanin cutar da Ummul, ina mai tabbatar miki cewa da kaina zan hukunta ki. Cike da tsoro haɗi da mamaki Anisa ke dubansa, sai kuma ta girgiza kai ta ce, amma waye kai a wajen Ummul? Dan ban yadda kana son kare ta ne kawai dan kana abokin Haidar ba. Kallon shashasha ya ci gaba da yi mata. Dan da ta san lokacin da ya buga bayan motar ta yana hana ta bin bayan Haidar ba dan ya kare Haidar ba ne. Sai dan ya hana ta gano mata Haidar da ahalin Haidar ɗin ba su san da ita ba, wato Darin, da wannan dolo ba ta tsaya tana ɓata bakinta ba. Idan kika sake yunƙurin cutar da ita, sannan ne zaki san ko ni waye. Anisa ta murmusa tana duban sa. Ta ya zan cutar da ita, balle har ka bata kariya bayan an riga an ɗauke ta? Hisham ya dube ta ya kuma girgiza kai da mamaki. Kina so ki ce min Ummul bata asibitin nan? Sace ta akai? Wa ya sace ta? Anisa ta kuma murmusawa. One question at a time. Wanda ya fi mu kusanci da ita daga ni har kai shi ya sace ta. Ina nufin mijinta. Ta ƙarashe tana murmushi. Zuciya tana tabbatar mata da abokin Haidar son Ummul yake ba tare da sanin Haidar ɗin ba. Amma ita idan har haka ya tabbata, riba ta ce, dan za su haɗa tim mai ƙarfi ne wajen ruguza tsakanin Ummul da Haidar. Ina Haidar ya kai ta? Ya tambaya yana duban Anisa. Anisa ta kuma murmushi. Ka tambaye shi mana tunda abokinka ne. Ka san me? Duk da Haidar baya nuna ahalinsa abokansa, na rasa gane ya aka yi na san fuskarka a matsayin abokinsa. Ko da yake wannan ɗan uwan na ba za mu zaton ma yana da abokai ba. Maybe kai ma ɗin dan wajen aikin ku ɗaya ne shi yasa. Dan na tabbatar na taɓa ganin ka kawo masa wasu takardu da ya danganci aikin kamfanin gida. Ki rufe min baki. Hisham ya katse ta jin tana ta sambatun da babu wanda ya tambaye ta. Ya ci gaba da dubanta. Kina ji na? Eh, ina son Ummul. Da duk wani abu da yake cikin jikina ina son ta. Hasali ma ni na fara son ta kafin ta zama mata Haidar. Ni da ke za mu taimaki juna. Ina so ki tabbatar min cewa za ki kiyaye sirrina kamar yadda ni ma zan kiyaye naki. That is idan kina so mu raba su biyun, ki mallaki Haidar na mallaki Ummul. Zan iya tabbatar miki da taimako na, Haidar zai zama naki gaba ɗaya. Anisa ta zaro ido waje. Da gaske kake? To mu haɗa kai, zan yi komai. A taƙaice kullum ƙoƙari nake don burina ya cika. Ki sa a ranki burinki ya cika, ya faɗi yana jinjina kai. Take suka yi exchanging phone number cikin ƙoƙarin yadda za su fara zartar da plan ɗinsu na ƙoƙarin raba Haidar da Ummul. Tsaye Hisham ya a ɗakinsa na sirri, wanda hotunan Daddy, Momi har ma da Haidar ke ciki. Da ya mammanna su a jikin bango, haɗi da dangin magazine masu ɗauke da labaran Maitama Builders, da duk wani article da ya ƙunshi scandal wanda aka yi popping a labaran kasuwanci waɗanda suka danganci kamfanin Maitama da ahalinsa. Kafshi yake fitar da scandal ɗin. Da ya tsaye a gaban hotuna yana kallo, lokaci guda yake furta, "Why Ummul? Why her? Me ya dalilin ku na kawo Ummul cikin wannan mess family ɗin naku?" Ya kai dubansa kan hoton Momi, lokaci guda ya ci gaba da kwai sai Maitama. Ya kika ji zaman kurkuku? Ke ce farin komai. Don haka ki ɗanɗani sakamakon aikinki. Duk wasu wahalhalu da muka fuskanta ni da mahaifiyata, ke ce kika jawo. Ya ci gaba da jinjina kai. Laifinki ne da na kasance ina neman mutanen da za su karɓe ni tsawon rayuwata. Ya ƙara shi hawa yana gangaro masa. Ya ci gaba da jinjina kai. Yanzu kina tsare. Ke ɗin yanzu kina tsare a kurkuku. Abin takaicin kuma ɗanki ne ya kai ki. Shin kin san cewa a kurkuku aka haife ni? Shin kin san na girma da kokonton ni ba kowa ba ne face ɗan 'yar ta'adda? Ya yi magana cikin tsananin sakin huci kafin ya ci gaba. Wannan shine daidai lokacin da ya kamata na tarwatsa ku, kamar yadda kika tarwatsa ni. Yanzu ne lokacin da ya kamata na fitar da labari a kanki. Kin yi yunƙurin kashe matar ɗanki. Ya kika ji labarin kwase? Abin zai matuƙar ƙayatarwa, musamman a shafukan labaran kasuwanci. Dan na tabbatar Aliyu Maitama ba korar wulaƙanci kawai zai miki ba. Muddin kika ɓata masa suna irin haka a duniyar kasuwanci, zai tabbatar da ke da ɗanki da kika kore ni saboda shi, taku rayuwar ta ɗaiɗaice fiye da yadda tawa rayuwar da ta mahaifiyata ta ɗaiɗaice. Sai dai kash, Ummul ta shiga cikin wannan ahali naku. Bai kamata a ce tana ciki ba. Ya ci gaba da jinjina kai yana sakin huce. Kamar yadda na yi alkawarin tarwatsa ku, Haka ne alƙawarin fitar da Ummul daga cikin wannan ahali naku. Sai na raba ka da Ummul, Haidar, domin kuwa ita ɗin tawa ce. Ya faɗi yana kallon hoton Haidar da idanunsa da suka rine zuwa ja. Ba shi ya dawo gidan ba sai yamma lis. Tana nan kwance a ƙasa, zazzaɓi ya gama lulluɓe ta. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, hannunsa riƙe da manyan ledoji. Hango ta da ya kwance akan kafet ya sa ya saurin sakin leda ya ƙarasa gare ta. Ya kai hannu ya taɓa goshinta, ganin sai rawar ɗari take. Na ya ji jikin nata zafi ƙau. A hankali ya furta, "Oh no, she's burning up. Me zan yi yanzu?" Ya furta yana dubanta, gashi ya mance magungunanta a famasi ɗin da ya saya. Wani tunani ne ya zo masa, ya saurin ɗago ta daga ƙasa ya ɗaura ta akan gado. Ya shiga janyo bargo yana rufa mata, ganin sosai take rawar sanyi. Ya so rurrufe wunda cikin ƙoƙarin bata ɗumi. Dan shi duk a tunaninsa hakan ne zai saukan mata da zazzaɓin ta daina jin sanyi. Amma sai ji kamar zafin jikin nata ya ƙaru, ga rawar sanyin da take ma ya ƙaru. Kai tsaye yana kallonta yana tunanin abin yi. Ko room heater zai fita ya nemo ya warming ɗin ɗakin da shi. Ya nufo waje da sauri yana tunanin nemo room heater. Cak kuma ya ja ya tsaya kamar wanda aka dakatar da shi. Dr. Faruk, ya furta a hankali kafin ya soma jinjina kai. Ya kamata in kira shi. Ya ƙara shi yana mai ciro wayarsa daga aljihun jins ɗinsa. Nan ya soma dialing ɗin layin dakta. Dakta yana ɗauka Haidar ya soma sanar da shi cewa jikin Ummul ya yi zafi, sannan ya mance bai taho da maganin ba. Me ya first aid da ya kamata ya soma bata? Dr. Faruk ya yi murmushi daga ɗaya ɓangaren. Soyayya Haidar ga matarsa tana kashe shi. Wanka da ruwan sanyi zai taimaka, kuma ta sa tufafi masu sauƙi. Haidar ya jinjina kai yana nanatawa. Wanka da ruwan sanyi. Ok, wanka da ruwan sanyi. Dakta ya kuma amsa yana mai fatan samun sauƙi ga matar Haidar ɗin. Haidar ya masa godiya sannan ya kashe wayar. Dawowa ɗakin ya ganta nan inda ya bata akan gado tana tarwar sanyin. Ya yi saurin ƙarasawa ya yaye bargon da ya rufa mata. Ya so mu ƙoƙarin rage mata tufafin jikinta, amma sai ta takure jiki waje guda tana faɗin ya ƙyale ta duk da rawan sanyin da take. Cike da takaici Haidar ya jifa da hular da ta zame daga kanta. Ai shikenan, sai ki yi wankan a haka. Ya ƙara shi yana mai ɗago ta daga kan gadon, yayin da Ummul ke tattaro sauran kuzarin da ya rage mata tana janyewa daga jikinsa, tana faɗin ina zai kai ta, ya ƙyale ta. Bai tsaya amsa ta ba, ya nufi ban ɗaki da ita a cikin hannunsa. Ta ci gaba da ƙoƙarin tura shi, shi kuma ya ci gaba da riƙe ta yana faɗin, ki tsaya a nan ruwan ya saukan miki. Jikinki akwai zafi sosai. Ya ƙara shi sanda yake ƙoƙarin tsaye da ita akan ƙafafunta. Amma sai ta soma ƙoƙarin zubewa a ƙasa sakamakon rashin ƙarfi. Bai bari ta kai ƙasan ba, ya saurin ƙarasuwa ya rungume ta a cikin jikinsa a daidai lokacin da hannunsa ya taɓa switch ɗin shower. Take ruwan ya fara zubowa a kansa su duka biyun. Saukar ruwa da ta ji a jikinta a bazata ya sa ta saki ajiyar zuciya, wanda ya sa Haidar ɗan kare ta da damtsansa kamar mai tsoron kan ruwan ya cutar da ita. Ya shigar da ita sosai cikin ƙirjinsa, ruwan na ci gaba da zubowa a kansu. Yana jin yadda ruwan ke ratsa ɗumin jikinta zuwa nasa jikin. A hankali yake limshe idanunsa yana jin harbawa zukatansu da ke yi kusan a tare. Sun ɗauki mintuna a haka kafin ya ji temperature ɗinta na sauka a hankali. Ya fito da ita daga bathroom ɗin, duka su biyun sun jiƙe. Cikin kayan da ya shigo da su ya ciro towel sabo ya rufa mata. Ya ɗauki ƙaramin towel ɗin yana tsane sumarsa. Lokaci guda yake furta, ki canza kayan jikinki kada mura ta kama ki. Bayan ya gama faɗin haka ya sa kai zai fice, yayin da Ummul ta makale sosai a cikin towel ɗin da ya rufa mata. Tabbas zazzaɓin da take ji ya ɗan sauka. Kuma da ta ga haikan fita zai yi sake kulle ta a wannan ɗakin, sai ta saurin buɗe murya ta ce, don Allah ka dakata. Sai ya tsaya cak jin abin da ta ce. Ganin ya tsaya sa ta ci gaba da faɗin, me yasa ka kawo ni nan ka kulle ni? Dan Allah, dan Allah ka fitar da ni daga kurkukun nan. Ta ƙarashe cikin matsanancin rawar murya. Sai ya juyo yana dubanta. Ya dawo da baya. Ya tsaya a kanta hannayensa harɗe, yayin da ita kuma ta soma ƙoƙarin ja baya. Sai ta ji ya soma faɗin, wace ce ke? Me yasa kika yarda da auren mutumin da baki taɓa sani ba? Is that even possible? Ta yi shiru ba tare da ta iya amsa tambayarsa ba, sai bugun zuciyarta da ke ƙaruwa. Momi ta saye ki da kuɗi ne? Nawa ta biya ta saye ki don kawai ki zo cikin rayuwata? Ya ƙara shi da ɗan ɗaga murya. Sai ta soma girgiza kai tana hawaye, abin da bai son gani a rayuwarsa. Ya yi gajeren tsaki yana kau da fuska gefe, jin bata amsa shi ba sai hawayen da ke gangaro mata. Fine, tunda ba kya son ki magana, ki ji daɗin zamanki, don ba ki da ranar fita a nan. Ya ƙara shi yana jifa da ɗan ƙaramin towel ɗin da ya gama tsane su masa da shi zuwa gefenta, wanda sai da ya ɗan firgita ta.
Da ta ga haikan dai da gaske fita zai yi, hakan ya sa ta yi saurin faɗin, "Na yi ne saboda iyayena." Ta yi magana cikin rawar murya irin ta mai kuka. Haidar ya kai kaito yana dubanta, ya tako zuwa gabanta. "Kin amince da auren mutumin da baki taɓa sani ba saboda iyayenki? Haka kika matsu?" Ta girgiza masa kai tana hawaye. "Kuɗin aure na shi ne kuɗin jinya abba na, sannan mahaifiyata." Ta kasa ci gaba da magana sakamakon rawa da murya take yi. Haidar ya kafe ta da ido sosai. Ya ɗan ɗebi da ƙiƙu a haka kafin ya ce, "Kenan gaskiya na faɗa? Momi sayan ki tai da kuɗi? Nawa ta siye ki?" Ya ƙara shi magana zuciyarsa na masa zafi. Ta rintse idanunta sosai, hawa yana zubo mata. Bayan da ta iya, dole ta gaya Haidar makasudin aurensa ko da zai kawo ƙarshen zamansu ne. Ita dai burinta ta je ta fidda Momi daga kurkukun da ake ƙoƙarin kaita. Za ta yi komai don ta kuɓutar da Momi, matar da tun shigowa ta gidan bata nuna mata komai ba face zallar ƙauna. Murya Haidar ta kuma ji cikin tsananin huci yana faɗin, "Kin sai da kanki wa Momi. Bai kamata ki tafi haka nan ba." Yana magana yana jinjina kansa. Lokaci guda ya sa kai zai fice rai a ɓace. Kallo ɗaya za ka masa fahimci abin ya masa zafi sosai. Ummul ta kuma rintsa idanta, wasu hawaye na gangaro mata. Can dare ta kuma jin shigowarsa don har ta yi zaton ba zai kuma dawowa ba. Wannan karan bai ko kalli inda take ba. Ya aje mata wasu ledoji, ɗaya na abinci, ɗaya kuma na magani. Bai ce da ita kuma bai kuma nufa ƙofa. Yana ƙoƙarin fita ta rarrafo gare shi tana roƙon shi, "Don Allah ka fitar da ni daga gidan nan. Wallahi tsoro nake ji. Don Allah kar ka bar ni a nan." Ta ƙara shi tana haɗa hannu alamun roƙo. Wani kallo ya watsa mata kafin ya sa kai ya fice yana rufe ɗakin. Sai ta yi lamo a wajen tana mai limshe idanunta wanda kuka ya zame musu jiki. Ga dare, ga jeji. Ba ta jin komai sai kukan tsuntsaye. Addu'a kawai take tana kai kukanta ga Rabbul Izzati da ya jibanci lamarinta. Washe gari Haidar ba shi ya zo gidan ba sai wajajen azahar. Ta idar da sallah kenan ta ji tsayuwar motarsa. Ga yunwa da ke a zazzalarta. Dan bayan abincin da ya kawo mata bata kuma saka komai a cikinta ba. Ta yi saurin miƙewa ta leƙa wunda don ta tabbatar ma idonta ko shi ɗin ne. Zuciyarta ta yi wani irin tsinkewa sakamakon tuno da abin da ya faru jiya. Ta yi saurin koma da baya tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Sanda Haidar ya turo ƙofa kanta a ƙasa, ya ɗan ɗauki lokaci a tsaye a bakin ƙofa yana kallonta. Sai kuma ya janye idanunsa daga barin dubanta yana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Dan shi ma a ɓangarensa yana shigowa ya so tuna kasancewarsu tare a ƙasan shawa jiya. Ya yi gajeren tsaki yana mai shigowa ciki gaba ɗaya. "Kin sha maganinki?" Ya faɗa kamar baya so daga nan inda yake tsaye. Jin bata amsa shi ba ya sa shi gajeren tsaki, ya ƙarasa ya janyo ledan magani yana ɗaga kowane magani wanda aka rubuta dose ɗin kowanne. Na ya ga dai ta sha duka. Cikin ko in kula ya aje mata leda abinci kafin ya tako zuwa gabanta. "Ke," ya faɗi yana dubanta. "Sunana Ummul Khairi," ta ba shi amsa daga inda take kanta a kife. Bai ambaci sunan nata a fili ba, duk da zuciyarsa ta maimaita daga lokacin da ta rufe leɓenta. Takarda ya miƙa mata. "Ki saka hannu a takardar nan," ya faɗi cike da umarni. Ta dube shi, ta dubi takardar da yake miƙa mata. Sai ta girgiza kai kaɗan. Ta mece ce? "Ba kina so na ƙyale kike tafi ba? To ki saka hannu," ya kuma faɗi yana miƙa mata. A hankali ta sa hannu ta karɓi takardar tana duba. Duk da ba wai ta fahimci bayanan da suke kan takardar ba ne sosai. Ta gane takardu ne daga kotu wanda idan ta saka hannu kamar ta yi ƙarar Momi ne kai tsaye. Ba ta san me yasa Haidar ke faɗa da mahaifiyarsa irin haka ba. Mahaifiyarsa fa yake yunƙurin kaiwa prison. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ya san kima da darajar mahaifiya? Waye yake faɗa da iyayensa? Sai taɓaɓɓe. Ta ɗago a ɗan tsorace tana dubansa. "Ba zan iya ba. Ba zan iya kai Momi gidan yari ba." Ya duko da fuskarsa kusa da tata. "Me yasa? Kina da dangantaka da ita ne?" Yadda yake magana kamar fuskokinsa za su haɗe waje guda. Ummul na iya jin huci da tururin numfashinsa akan fuskarta mai cike da tsoro. Ya damƙo hannunta da iyaka ƙarfinsa yana faɗin ta sa hannu akan takarda. Ba ta jin tana da ƙarfin da za ta iya kokawa da shi, amma abu guda da ta sani shine har abada ba za ta kai Momi prison ba. Wata dabara ta faɗo mata sai kawai ta fashe da kuka tana ƙoƙarin riƙe ɓangaren da aka yi mata aiki, alamun yana mata ciwo. Haidar ya saurin sakinta yana kallon yadda take kuka tana kama wajen. A ɗan dabarce so mu faɗin, "I didn't mean to hurt you. Ba dan na ji miki ciwo ne ba. Wannan laifinki ne. Da a ce kin yi abin da na ce da duk bai kama haka ba. Ɗan tsaya, bara an gani." Ya soma ƙoƙarin janye rigarta, sai ta zaro ido da gaske, Ganin zai ɗage mata riga. Ta soma ture shi cikin tsananin kiɗima tana faɗin, "Ai ya daina, ya daina, ƙalau nake yanzu, ka gani?" Ta miƙe tsaye akan ƙafafunta kamar wacce aka razana, a duk ƙoƙarinta na ta nuna masa lafiya take, ba ciwon da ke damunta. Ya tsare ta da ido sosai, wato kukan da take acting ne kawai, ba wai ciwo take ji ba. Da ta ga da gaske zai ɗage rigar, ta daina acting ɗin. Lallai mata sun ƙware wajen wasan kwaikwayo kamar dai mahaifiyarsa. Sai shi ma ya miƙe tsaye yana binta da kallo daga sama har ƙasa. Ya kula har lokacin kamar rawa jikinta yake. Aiko idan har haka ne, ya gano lagonta. Zai sa ta yi signing papers ɗin nan cikin sauƙi. Ya soma takowa gare ta tana ƙoƙarin ja da baya. Ko dai ki sa hannu a takardar nan cikin daɗin rai, ko kuma, yana magana yana ƙoƙarin ɓalle hotunan rigarsa, bai kuma fasa nufo ta ba. Ta soma girgiza kai, hawaye na gaske na zubo mata. A adan Allah, cikin rawar murya take magana har sai da Haidar ya cin mata. Zuciyarta bata daina tsinkewa ba ganin ya mata rumfa. Za ki saka ne ko sai na saka ki da ƙarfi? Ya faɗi fuskarsa dab da tata. Duk da zuciyarta da ke tsananin bugu, bata fasa girgiza masa kai tana faɗin kima da darajar mahaifiya ta wuce a yi faɗa da ita, balle har a kai ta kurkuku, duk girman laifinta. Bakinta da ke fitar da kalaman yake kalla, zuciyarsa na masa zafi da kiran momi mahaifiya da take, dan shi a idonsa momi bata cancanci a kira ta da mahaifiya ba. Jinjina kai yake yana huce. Kin zata wasa nake? Bata yaune ba ta ji ya rufe bakinsa da nata. Al'amarin da ko a mafarki bata taɓa hasaso kanta a ciki ba. Sai gashi yana ƙoƙarin faruwa da ita. Numfashinta ya soma fita sama-sama. Take ta ja wani irin numfashi ta zube masa a wajen. Ya duka yana jijjiga ta yana faɗin ta tashi ta daina wasan kwaikwayon nan. Shiru, bata tashi ba har Haidar ya soma tunanin ko sumar gaske ta yi. Ya tashi ya fice cikin ƙoƙarin kawo ruwa ya yayyafa mata. Aiko yana fita Ummul ta miƙe a guje, duk da rawa da cikinta ke yi, ta isa ta rufe ƙofar. Dan dama ya bar ɗin a jiki. Da mamaki ya juyo yana duban ƙofar. Ta dai shashantar da shi har sau biyu. Ya girgiza kansa kaɗan yana mamakin yadda ya faɗa tarkon yarinya har sau biyu. Duk da matsalar saurin yarda da yake da shi, gashi har sau biyu ya yarda da acting ɗin da ta yi masa. Lallai da alama wannan yarinya za ta bashi matuƙar wahala kafin ya samu ya cimma burinsa na tura momi prison. Sai kuma ya ji gaba ɗaya jikinsa ya sake, kamar bai da sauran kuzari. Ya isa kan kujera ya zauna jigib, haɗi da kishingiɗa. Ya limshe idanunsa, bugun zuciyarsa na ƙoƙarin daidaita. Police headquarters. Barista ya dubi Daddy da Momi ya ɗan girgiza kai. Za mu iya making abin ya zama kamar illegal detention tunda Haidar ya ɓoye matarsa, babu wanda ya san inda take. Daddy ya ce, hakan na nufin za su ƙyale ta kenan? Kafin barista ya kai gaba da amsa, Momi ta katse su. No, ni ba na so kuɗi ko wani matsayi ya min aiki. Iyakacin abin da nake so shine ɗana ya dawo gare ni. Zan amsa laifin idan ina da buƙatar yin haka. Zan amsa masa laifin gaban alƙali. Zan tafi prison idan Haidar zai dawo gare ni. Daddy ya dubi barista ya ce ya ɗan basu waje. Bayan barista ya fice, ya tsare Momi sosai da ido kafin ya soma girgiza kai cikin rashin yadda. Baki san me kike magana akai ba ko kwai sai? Wai da gaske so kike ki tafi gidan yari? Wannan mara mutuncin ɗan naki bai damu da ke ba. Momi na hawaye take jinjina kai. Eh, zan yi haka idan har zai dawo da maslaha a cikin rayuwar Haidar. Na rasa shi a farko, ba zan kuma rasa shi ba. Daddy ya ci gaba da girgiza kai. Amma kin san ba za ki bayyana a kotu da aure na akan ki ba, kuma kina amsa sunan matata ko? Me kike tunani sunana zai zama a duniyar kasuwanci? Mami na kallon Daddy take girgiza kai. To ka kawo ƙarshen komai mana, injiniya. Da tsananin mamaki Daddy yake kallon ta. Duk juran zaman da ta yi a gidansa, duk da riƙon ko in kula da yake mata daga ita har Haidar, ba ta taɓa zaɓar rabuwa da shi ba daidai da rana ɗaya, sai ga shi yau tana faɗin hakan kai tsaye. Dama wannan auren ya jima a suna ne kawai, wataƙila saboda Haidar ka bani na zauna. Saboda a ɓangare na na zama lost between zama mata ko uwa. Wataƙila na zaɓi in zauna ne ina tunanin wata rana komai zai wuce, ahalin ya daidaita. Na haɗiye komai saboda ɗana da mijina. Har sunanka sai da na maida masa. Na zama muguwar uwa a ƙwayar idonsa ba tare da na yi la'akari ba. Na tilasta masa ya zamo abin da nake so. A tunanina wata rana za ka ƙaunace shi, za ka yi alfahari da shi kamar yadda kowane uba yake yi. Ya kai matsayin da har na mance cewa ni uwa ce. Duk cikin ƙoƙarin ganin burina na haɗe kan ahalina ya cika. Amma na fahimci wannan burin na ba zai taɓa cika ba. Saboda duk abin da na so wa nawa ɗan na hana wa ɗan wata ya samu. Na raba ka da ɗanka da matarka. Ta Ta ya zan yi zaton zan samu farin cikin da nake faɗi tashi a kai tsawon rayuwata? I'm so selfish. Kuka hana ta ci gaba da magana yayin da jikin Daɗi ya matuƙar yin sanyi. Ta share hawayen da suka zubo mata kafin ta ci gaba. Na gode da haƙurin da kai da ni tsawon shekarun nan, da ka bani na zauna, ko don sabida ɗanmu. Na gode da ahalin da ka bamu, ko da bai zamo kamar kowane ahali ba, ko da cike yake da tarin ƙalubale. Ta ci gaba da jinjina kai. Na haƙura, injiniya, na gaji. Iyakacin abin da nake so yanzu shine ɗana ya dawo gare ni. Dukiya da ahalin duka na haƙura da su. Na zaɓi ɗana. Na rasa shi daga farko, ba zan kuma sake rasa shi a karo na biyu ba. Ta ƙara shi cikin tsananin rawan murya, hawa yana gangaro mata. Dadi ya kau da fuskarsa gefe yana ƙoƙarin mai da hawayen da suke yunƙurin ciko masa ido. Bai kuma cewa komai ba, sai ma ya miƙe ya fice cikin sauri. Momi ta kuma rintsa idonta, wasu hawayen na gangaro mata. A halin yanzu ta gama aminta bokan da suka je wajensa ita da Ashe mashahurin maƙaryaci ne. Dan da gashi turaren da ya bata ta ba Ummul ya sa ta faɗa a uku. Dama ita bata taɓa yarda da aikin boka ba, ko can baya. Ashe ce ta ingiza ta suka je. Sannan a matsa take ta dawo da ɗanta gare ta. Ba za ta gushe ba, za ta ci gaba da roƙon Allah ya yafe mata kauce hanyar da ta yi, don tabbas ta ga aya. Zuciya tana cikin nutsuwa da aminci matuƙa, Haidar ɗinta na tare da Ummul. Ta aminta da hankali da nutsuwar Ummul. Tana da yaƙini ɗanta ba zai taɓe ba cikin ikon Allah matuƙar yana tare da Ummul. Da wannan tunani zuciyar Momi ta ɗan samu nutsuwa. To kun ga ƙudura ta Ubangiji ko? Wannan shi ake kira da ikon Allah da bawa baya iya jira sai ya je ya nemi boka. Sai boka ya gama mishi ƙarya, kuma sai wannan ƙudurar da Ubangiji ya riga ya rubuto za ta tabbata a kan shi, sai ta tabbata, sai ya zata boka ne ya. Yanzu dai a auro Ummul da aka yi, an auro ta ne akan kwantiragi. Amma yanzu kuma hankalin Momi ya kwanta da cewa Ummul ita ce mafitan ma ɗanta, ba wai don boka ya faɗa ba. Still tana ƙaryata boka, amma kuma hankalinta ya kwanta da Ummul ɗin ba don aikin bokan ya yi aiki ba. To wannan shine imani. Kai bawa ka yarda cewa Allah ne yake yi. In kai haƙuri, in har da rabanka abin nan zai zo, ba sai wani boka ya sa hannu ba. Idan kuwa ka sake ka kauce hanyar da boka ya shiga kuma Allah ya zo ya tabbatar da abin nan, to ka faɗa halaka. Dan za ka ƙara dalmiya a ɓata ne, ba za ka iya yarda da cewa Allah ne maka wannan abun ba, za ka yarda cewa ƙoƙarin boka ne. To Allah dai ya shirye mu kuma ya gane da mu gaskiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.